Abin mamaki Raihanatu ta yi, wanda ta dinkari wata irin fulawa da ta ga an sa ra. Ta je gaban wannan fulawar tana sumbatar ta, tana masha Allah, masha Allah, ashe zan ga irin wannan irin lokaci da zan kasa saving ɗin rayuwata ko in kasa saving ɗin kaina, in kasa natsuwa, in kasa saisaita tunanina. Wato gaskiya Samir ka gama mun komai. Tana yin hakan ne cikin hawaye na farin ciki yana zuba a idanuwanta. Haba Raihanatu, sai ka ce ba ni bane a gabanki? Wannan Samir ne ya faɗa hakan, duba da yanayin da Raihanatu take ciki, kamar ta nuna ta daina jin komai in ba shauƙantuwar ba. Hakan ya sa Samir ya ce to sai in fasa shiga da ke cikin gidan, saboda abubuwan da suke cikin gidan ya fi ban mamaki akan abubuwan da kika gani a filin gidan nan. Cikin farin ciki da wani irin kallo na ban mamaki, Raihanatu ta ɗago ido ta kalli Samir. Ajiyar numfashi Samir ya ce, ina ma zan kasance kowane lokaci irin wannan kallo kike mun. Babu shakka Raihanatu, da na kasance a cikin irin duniyar da ban taɓa kai wani kowanne irin ɗan adam cikinta ba. Na gode sosai Raihanatu, ki zo mu je ki ga tanajinki.